Yabo daga wurin ubangijinsu, wa rahama, da kuma rahama shine jin kan Ubangiji. Wa ulaika humul muhtadun, lalle kuma irin waɗannan wato su ne shiryayyu. Waɗansu malamai suka fassara a shay'in min al-khawf wal ju' da waɗansu abin da ba wannan ba. Akwai fassara ta biyu, akwai fassara ta uku, amma duk ba su ne zahirin fassara ba. Zahirin fassara shine abin da muka faɗa. Wato Ubangiji ta'ala zai jarraba mutane da tsoro, da yunwa, da ƙarancin kayan abinci, da yawan mutuwa, da kare tattalin arziki da sauransu. Waɗannan yayi alkawalin jarraba mutane. Jarraba da Allah ke wa mutane ba shi ke nuna baya son su ba. Da akwai waɗanda suke da jahilcin in ya ga kansa cikin talauci sai ya ɗauka ya yana sallah kuma yake cikin talauci. Ai kamata ya tunda yana sallah ya samu kuɗi. Ita ko sallah ba a nan ake biya ba, a lahira ake biya da gidan aljanna da hurul ili, jannatin arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Ba da nerori za a biya. Yayi azumi bai samu kuɗi ba, yayi sallan ya hada da azumin, ya hada da waye, duk bai samu komai ba, ko ba ɗauke shi aiki ba, ko ma ƙarshe ma an kore shi daga aiki, ko ya je ya faɗa jaraba, sai ga to shi riko da addinin mai jawo masa, ya riƙe addinin kuma sai wahala yake sha. To kaga wannan ya jahilci Ubangiji. Inda ya fahimci hikimomin Ubangiji, kuma inda a ce yana almajirci ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bai samu kansa cikin wannan ba. Umar dan Khattab ya je ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na kishin gida akan wata tabarma, da Umar ya shigo sai manzon Allah ya tashi. Sai Umar ya ga zanen da ke jikin wannan tabarmar ya fito a fatar jikin manzon Allah. Yace manzon Allah, kai ne Allah ya fi ƙauna a duk duniyar nan, cikin halittar Allah gaba ɗaya kai ne shugaban su. Ga Kisra sarkin Farisawa. Ibn al-Khattab, ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace shakka kake ne, waɗancan waɗansu mutane ne raban su na lahira aka kawo musu a nan su cinye, raban su na can aka ɗauko aka ba su a nan su cinye. Yace mu kuma namun yana can. Ba shi sa manzo Allah ce kar ku ci a akwashi na zinari ko tangaran din zinari, kar ku sha a kofi na zinari ko tangaran din zinari, fa inna ma hiya lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Anan kafirai ne za su sha da wannan, ku kuma a lahira za ku sha da wannan. An haramta muku sha a nan gurin zinari da azurfa. To kaga idan mutum ya fahimci wannan zai abin nan. Idan mutum ya fahimci za a yi wata biyu gidan manzon Allah, in ji Aisha matarsa, za a yi wata biyu ba a kunna garwashin wuta ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Wata amaryar ka ce za ta yanzu ka ce wai a sha dabino da ruwa. Dabino da ruwa wata biyu a gidan manzon Allah. Haka Aisha ta ce dabino da ruwa. Waɗansu sahabbai suka ce ba mu fara koshi ba sai da aka yi yaƙin Khaibar. Shekara 7 suka yi da yin hijira, ba fara koshi ba sai a yaƙin Khaibar. Ma'ana shekara 7 din duk ana yin irin kadaran kadahan. Ma'ana dai a sa a baka ya ji a rataya. Shine abin da aka riƙa yi fa. Baya ko ba fallasa. Ka dan samu abincin ka cike da ruwa, kuma ka kwanta barci da wuri, barci ya ɗauke ka. Haka suke yi fa. Har sai da aka yi yaƙin Khaibar suka fara koshi. Yanzu duk Allah baya son su. Annabawa da aka kashe, Allah baya son su. Annabawan da aka tilasta su hijira suka bar garin su, aka rinka ƙoƙarin kashe su, irin su Annabi Isa alaihi salam da sauransu, duk Allah baya ƙaunar su ya san su cikin wannan halin. To amma abin da ake kira jarrabawa kenan, wala nablu wannan alkawali ne na Allah ya jarrabe mu. Jarraba ba wai sai kana da'a ba, kana da'a din baka da'a duk za a jarrabe ka. Bari ma wanda yake da'a shi aka fi jarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Abu Dawud at-Tayalisi, ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda aka fi jarraba cikin mutane su ne annabawa. Thumma al-amsal fal amsal, sannan waɗanda suke kwatanta tafarkin su, sannan masu kwaikwayon waɗannan. Hatta yubtala ar-rajulu ala qadar dinihi, ana jarrabar mutum a gwargwadon riko da addininsa. Fa in kana salbar dini istadda bala'u, idan mutum yana da riko da addini ba sako sako ba, jarrabar da za a yi masa sai ta fita kowa yawa. Kaji fa in ka riƙe da ƙarfi sai a jarrabe ka da yawa. Wa in kana fi dinihi riqqa, in a cikin addinin sa akwai sako sako, ubtiliya ala hasabi zalika, sai a jarrabe shi jarraba ta sako sako ba mai tsanani ba, kare zai rinda, kare fasa. Yana sahun gaba sahun gaba, wata rana gaita sahun baya, wata rana gaita a wajen masallaci. Kaga ita an ɓaci kenan. Shekara 2 ko 3 kullum yana sahun gaba, kuma kaga wata rana yana sahun baya, wata rana a waje, lamari ya lalace. Kar a je wata rana ba a sani ba ko ba zai zo ma. Sai a jarrabe mutum gwargwadon Imaninsa, gwargwadon aqidarsa. Fama yabra'u al-bala'u bil abdi hatta yamshi ala al-ardi wa ma alayhi khati'a. Manzo Allah ce jarraba ba za ta gushe ba ga bawa har sai ya zo yana tafiya akan ƙasa babu zunubi ko ɗaya akan sa. Da talaucin, da wahalar, da kwana da yunwar, da layin man fetur, da transfer a kai ka ƙauye, da faɗuwa a jarabawa, da saki uku lokaci guda ki sha wahala, da menene, duk sai kankare zunubin da mutum ya ɗauka bai sani. Har mutum ya rinka yawo akan kasa shi bai sani ba, tattar suke baya da zunubi. Duk wannan bala'in da Allah ya jarrabe shi da shi, duk an kankare zunubin sa. To me na mana damuwa dan ba mu da kuɗi? Me na mana damuwa dan ba mu da abun nan? Wani sai zauna baya da koko yana cikin talauci kuma ya kasa hakura, duk wanda ya wuce ya zage shi. In ya ga wata mota ya ce ya Allah ko kamar wannan, wani ya ce ka duniyar nan da rakiya muka yi, to kuka rasu. Duk wannan yana cikin maganganun irin wanda ba su dace ba musulmi ya faɗe su. Duk wanda ya fahimci Allah ba zai faɗi wannan maganganun ba. Jarraba ce Allah zai jarrabe ka dan ya baka dama. Wa Bashir sabirin, yi bishara ga waɗanda suke da haƙuri, dan ba abin da ya fi haƙuri daɗi. Yi bishara gare su. Duk kuma jarrabar da ta zo maka in kai haƙuri sai ka ga budin ta ya zo watan wata rana. Wala rubba nazilati yaziqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu azunnuha la tufraj. Wani ke cewa inni ra'aytu wa fil ayyami tajribatun lis-sabri aqibatan mahmudat al-athari wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu wastashaba as-sabra illa faza bil-dhafri. Yace na gwada rayuwa, ina da ƙwarewa a cikin rayuwa, a cikin rayuwa na samu darasi da yawa. Lisabri aqibatun mahmudat al-athari, lalle haƙuri yana da akiba mai kyau wanda mutum zai yi godiya da ya haƙuri din da ya godewa Allah ma da ya sa shi haƙuri. Yace wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu, kaɗan ne daga cikin mutanen da za su yi haƙuri su yi ƙoƙari wajen neman abin da suke nema, suna ƙoƙari da himma, wastahaba sabra kuma ya lizinci haƙuri, illa faza bil zafari, ƙarshe sai ya ci nasara. In dai kai haƙuri za ka ci nasara, in ka kasa haƙuri da sai a barka a baya. Ragwaye suna masu buga ƙofa sau ɗaya, idan ba buɗe ba sai ya tsaki ya tafi. Wani zai buga sau 1000, in ya san in yi 1001 za a buɗe sai ya ƙara 1001, sai a buɗe da ƙarshe shiga. Ko ba haka ba? Wanda bai haƙuri kuma sai ya tafi sa. A Abdullahi da Abu zake cewa nakan je ƙofar wani sahabi cikin sabon manzon Allah lokacin azhar, ga iska na tasowa, inda zan tsaya a gidana in ce masa ya zo ya karantar da ni hadisi zai karantar da ni, amma sai in je ƙofar gidansa yana barcin rana in ce kar a tashe shi, in zauna ga kura ga iska ga zafin rana har sai ya tashi dan ganin damarsa ya fito ya gane ce haba dan gidan babban manzon Allah, yanzu ba za ka aika min in zo in karantar da kai? Bai ce a haka aka ce mu yi. Wai ke wannan yanzu gaggawa muke, duk wanda gani da calculator a hannu saboda sauri muke dandanan mu ga sakamakon, ko ba haka ba ne ba? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Umar dan Khattab, ko da kafin mu je kan Umar dan Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi riwayar Muslim, ma min muslimin tusibuhu musibatun, babu wani musulmi da musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ya faɗa abin da Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato ya faɗi wannan kalma, Allahumma ajirni fi musibati, ya kara da wannan kenan, wa akhlif li khairan minha, wato ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ba wanda musiba za ta same shi ya faɗi wannan illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, face sai Allah ya bai masa gurbi da abin da ya fi wannan da ya rasa. Abin da Allah zai musanya maka da shi sai ya fi wanda ka rasa. Wannan hadisi Ummu Salma ta rawaito, qalat tace falamma mata Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu sai nace ayyul muslimina khairun min Abi Salama, yau cikin musulmi waye kuma wanda ya fi Abu Salama? Tana ce gashi dai manzo Allah ya faɗa, ya ce in ce kaza, amma yanzu idan na ce wa za a bani wanda ya fi Abu Salama? Awwalu baitin hadara ila rasulillahi, farkon gida, farkon family din da suka fara yin hijira wajen manzon Allah bayan ya dawo Madina, ai shine gidan Abu Salma. Yo waye fi cikin musulmai? Awwalul muhajirin. Abinda ta faɗa kenan. Thumma inni qultu, tace amma tare da haka tunda manzon Allah ya ce a ce, sai na ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, fa akhlafa Allahu li rasulillah. Tace sai Allah ya maye mun gurbi da manzon Allah. Kaga tabbas kuwa ya fi Abu Salma. Qalat Arsala ilayya Rasulullahi Hatib ibn Abi Balta'a yakhtubuni lahu. Manzon Allah sai turo mun dan aike, shine Hatib ibn Abi Balta'a, dan ya zo ya nemi aure na a matsayin wakili ne shi na manzon Allah. Haka tace, fa qalat, tace inna li bintan wa ana ghayurun, fa amma ibnatuha fa naɗu Allah an yughniyaha anha wa ad'u Allah an yuzhiba bil ghaira. Sai ta ba da uzuri ta cewa tana da 'ya'ya, bayan tana da 'ya'ya tana da tsananin kishi, bayan tana da tsananin kishi. A riwayar Imam Ahmad bin Hanbal tana da shekaru. Wato sai ta faɗi uzuri guda uku. Manzo Allah ce in dai maganar 'ya'ya ne, 'ya'yan ki 'ya'yana ne, in maganar shekaru ne, an ma ba na yau ba ne ba, maganar kishi ko ya Allah ya tafiyar miki da kishi. Ya roki Allah ya tafiyar masa da kishi, sai aka huta, sai ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan ga wata ta jarraba wannan addu'ar, ta ga ta ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Umar dan Khattab yake cewa ma dalla ni'mal himlani wal alawatu, ni'mal himlani wal alawa, ma dalla, ban san da me zan fassara shi ba, da kaya guda biyu tare da dori. Al himlani dai a larabci shine lokacin da ka dora wa jaki kaya ko ka dora wa doki kaya, ai yawanci kakan dora ne ga wani rabi a damanka, ga wani rabi a hagunka, wata igiya na daure da su ko taiki na ɗauke da su ko tali na ɗauke da su, ko ba haka ba? Na nan gurin sunansa himlu, na nan ma sunansa himlu. Dame guda biyu. To a wani lokacin ba dame ba ne, dan ba a cewa dame sai in gero ne ko masara ce ko yawwa, shi yasa ni ban ce dan muna guda biyu ba. Madalla da laftu guda biyu, idan ka ce ai laftu ya ɗauki duka biyu, da na dama da na hagu kenan, ko ba haka ba? Kun dai fahimci yaran, ku je ku fassara da duk abin da kuke so ku fassara. To al'alawa kuma shine bayan ga kayan nan ga kayan nan, wani lokacin sai mutum ya zauna a tsakiya kuma sai ya dora wani a gabansa, to shine al'alawatu a larabci. Umar dan Khattab da ya karanta wannan aya, wa bashirus sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, sai ce ni'mal himlani wal alawatu. Al himlani da yake nufi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun, kaga nan kaya nan kaya ke, wal alawatu wa ulaika humul muhtaduna. Kun fahimta? Haka Umar dan Khattab ya fassara. To kaga wannan yana nuna salawatun daban, rahmatun daban. Rahma da rahma kowa ya san rahma jin kai. Salawat shine Ubangiji ta'ala ya rinka yabanka a fadar ta malai. Dan salatullahi shine sana'uhu ala al-abdi fil mala'il a'la. Al-alawa kuma shine wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan suna shiriyu. Kaga a sakamakon haƙuri sai a baka wannan sakamakon guda uku, ga salawatun min Allah, ga rahma, ga kuma kai kana cikin shiryayyu, wa ulaika humul muhtadun. Sai Allah ce
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ce inna safa, lalle sa'ayi a tsakanin as-safa wal marwa da dutsen marwa ne sha'airillah, yana cikin alamomi na ibadar Ubangiji. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, aw itamara, ko ya ziyarci ɗakin Allah, domin alhajju a larabci shine alqasdu, al-i'timaru a larabci shine az-ziyaratu, ziyaratu. Amma islahi kuma ibadoji ne sanannu, haji da umara. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya je nufin yin aikin haji a ɗakin Allah, aw itamara, ko ya je da nufin umara, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa an yatawwafa bihima, ya kai ya kawo a tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu, Safa da Marwa. Wato babu laifi yayi sa'i, an gane ko, an yatawwafa bihima. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya nufin ƙarin alkhairi. Waɗansu malaman suka ce bayan kayi tawafi na haji ko na umara, kwanakin da ya riƙe maka a Maka sai ka je ka sake yin tawafi na nafila, shi ake nufi. Waɗansu suka ce bayan kayan aikin haji na farilla sai ka sake komawa za ka yi na nafila na biyu da na uku, shi ake nufi. Waɗansu suka ce ya tafi kowane dangin aikin alkhairi ɗoriya akan aikin haji da umara. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya so yayi tatawwu'i na alkhairi, fa inna Allaha shakirun alim, lalle Allah ta'ala shakirun mai godiya ne ga bawa, ma'ana mai bayar da lada ne dangane da aikin da bawa yayi, sannan kuma alim, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da halin da bawa ke ciki.
Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne cikin rukunan aikin haji, sannan rukuni ne cikin rukunan umara. Ba yadda za a yi mutum ya umara bai sa'ayi ba a ce sa'ayinsa.